Tirƙashi. Sumayya ta gudu daga gidan Raba Gardama ta aje masa wasiya, inda kai tsaye bata tsaya a ko'ina ba sai a gurin yayanta Presdo, inda ta faɗa mishi duk abin da ya faru. Sannan ta ce ita ta tattaro kayanta ta gudu, kuma daga nan tana barin gurin gidan iyayenta za ta je. Sa'annan a ƙarshe ta yi wa Raba Gardama, ta yi wa Presdo wata magana wacce ta yi matuƙar sa shi a cikin ruɗani. Sumayya buɗar baki ta ce wa Presdo ɗin, a yanzu haka na shirya domin na aure ka, in dai za ka daure ka aure ni, mamallakin TOP, dan Allah. Waɗannan kalamai da Sumayya ta yi wa Presdo sun yi matuƙar sosa mai rai, duk da ya san cewa Raba Gardama bai sake ta ba, amma a yanzu haka ya fara shirye-shiryen yadda zai aure Sumayya, kasancewa tun da shi yake son ta da kuma irin soyayyar da take a tsakaninsu a da. A yanzu dai haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ku ji dalla-dalla abin da ke faruwa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. Amma dai masu kallon mu da masu sauraron mu, kafin mu kawo muku cikakken wannan bidiyon, muna roƙon ku da ku fara danna mana alamar subscribe, sa'annan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A yanzu dai haka a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin, mun ga yadda Raba Gardama ya taso cikin firgici. Kai tsaye fitowar da ya fara tambayar ma'aikatan, ina matata, ina matata take, wa ya kai ta, ina ta tafi? Buɗar baki waɗannan fadawan gidan sarautar suka ce, Allah ja zamaninka, Allah ja zamanin ɗan sarki mai jiran gado kuma ƙanin sarauta. Inda suka buɗi baki suka ce mai, ai mamallakin da yake ɗaukar ta a mota ne ya ɗauke ta tun ɗazuma bayan awanni ɗaya da suka wuce. Kai tsaye Raba Gardama ya ƙara tsorata, buɗar baki ya ce, ku bani lambar sa na kira shi. Nan da nan aka karanto Raba Gardama lambar shi ya kirawo, sai dai kuma kash, a inda aka samu matsalar, bayan kiran da Raba Gardama ya yi wa wayar tasa, kai tsaye da ya ɗaga cewa ya ai yanzu ma ya aje Sumayya a wani waje inda ya juyo, sannan ya faɗa mishi cewa ya kawo ta garinsu, sa'annan ya faɗa mishi cewa a yanzu ma haka shi ya kusa dawowa gida. A ƙarshe dai Raba Gardama ya kira abokan shi domin su wanke ƙafafuwansu. Kai tsaye ba su tsaya a ko'ina ba sai a gidan su Sumayya. Sai dai kuma ba su san cewa Sumayya ita kai tsaye ba gida ta ba, kai tsaye ta fara zuwa ne wajen Presdo a can kamfanin shi na TOP domin ta kai ƙara, sannan kuma ta sa ita ma a yi hira da ita ta bayyana irin azabar da ta sha a gidan ɗan sarkin gabas, ko kuma na ce a gidan sarkin gabas, na yadda 'ya'yan shi da jikokin shi suka gana mata azaba, kasancewar ta ita ɗin bata kasance da kuma danginta ba su kasance dangin sarauta ba ne. Sumayya dai ta bayan ta gama faɗa wa Presdo ɗin haka, kuma kamar yadda kuka ji a farko, ta ba shi umarnin ya dawo gida domin ya nemi aurenta, ita kuma in ya nemi aurenta za ta amince. Hakan ne yasa Presdo har a yanzu haka yake ta tunanin yadda zai ɓullo lamarin. Shin za ku iya ba wa Presdo shawara a sashin mu na comment? Mu dai mun gode. Sannan a ƙarshe ba mu san me zai faru ba. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu jira mu kalli irin abin da zai faru na cakwakiya a shirin fim ɗin Labari Na na gaba. Mun gode sosai da ziyartar wannan shafi namu mai albarka. Sannan idan har wannan fa ya kasance shigowar ku na farko kuma ba ku danna subscribers ba, to kar ku bari ku yi sanya a gwiwa ku danna mana subscriber ɗin, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ku yi wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.